Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewar hare-haren da Ukraine ta kai da jirage marasa matuƙa sun faɗa kan wani jirgin ruwan Rasha da ke ɗauke da man fetur. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da wasu tallafin da za su taimaka wa Nijar. A Najeriya, shugabannin sanatocin arewacin ƙasar sun ce bai kamata a yi amfani da ƙarfin soji a kan Nijar ba.
Ba ma goyon bayan amfani da ƙarfi, ba ma kuma goyon bayan juyin mulki ta kowanne yanayi ne. Abinda muke so a kafa gwamnati da yawun al'umma, amma dai ba za mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja a kan Nijar ba.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ta lashe takobin kawo ƙarshen ƙalubalen tsaro a jihar.
Al'ummarmu da ake sace su, 'yan kasuwa da kuma masu zaman kansu da kowa, duk muna so mu ga cewa Allah yadda mun yi maganin rashin tsaro a jihar Kaduna. Kuma al'ummarmu manoma waɗanda ba su samu noma ba shekara shekaru su koma gona.
Muna ɗauke da rahoto akan kokawar da masu fafutukar kare haƙoƙin mata da ƙungiyoyin mata suka yi game da ƙarancin mata a naɗe-naɗen muƙaman ministoci da sabuwar gwamnatin ƙasar ke yi a halin yanzu. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Har-haren da Ukraine ta kai da jirage marasa matuƙa sun faɗa kan wani jirgin ruwan Rasha da ke ɗauke da man fetur. An yi amanna cewa wannan ne harin farko da aka kai kan wani jirgin ruwa tun bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar kare jiragen ruwan fararen hula a tekun Bahar al-Aswad. An kai wa jirgin harin ne a tsakanin gadar da ta haɗe Rasha da kuma yankin Crimea da Rashan ta mamaye.
The tanker suffered limited damage but lost engine power.
Wakilin BBC ce jirgin ruwan bai lalace sosai ba. To amma duk da haka injinsa ya samu babbar matsala. Ba a samu malalar mai ba, sannan kuma yawancin ma'aikatan jirgin sun samu raunuka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da wasu tallafin da za su taimaka wa Nijar. To amma za ta ci gaba da ayyukan agaji da kuma bayar da tallafin abinci. Mr. Blinken ya kuma ce Amurka za ta ci gaba da samar da tsaro don kare jami'anta da ke ƙasar. Wannan dai ya biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a makon da ya wuce.
Mr. Blinken's comments came after the West African regional body ECOWAS said its
Wakilin BBC ya ce kalaman Mr. Blinken sun zo ne a yayin da ƙasashen ƙungiyar ECOWAS suka ce sun amince akan yiwuwar amfani da ƙarfin soja a Nijar din idan har sojojin da suka yi juyin mulkin suka ki dawo da shugaban ƙasar da suka hamɓarar da gwamnatin sa kan mulki. Donald Trump ya yi amfani da yaƙin neman zaɓen da ya yi a kudancin jihar Alabama wajen yin alawadai da tuhume-tuhumen da aka yi masa a baya-bayan nan. Mr. Trump ya ce tuhume-tuhumen da aka yi akan batun kin amincewa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata zagon ƙasa ne akan takarar da yake son tsayawa. Ya ce shugaba Biden ne ke ƙoƙarin hana shi takara ko kuma samun mulki. Mr. Trump dai bai amsa laifin sabbin tuhume-tuhumen da ake masa ba da suka danganci riƙe wasu muhimman takardun gwamnati bayan ya bar mulki. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla sojojin Indiya uku aka kashe a wata gwabzawa da suka yi da masu ɗauke da bindiga a lardin Kulgam da ke yankin Kashmir. A cikin wani saƙon Twitter da ta wallafa, rundunar sojin Indiya ta ce jami'anta sun kaddamar da aikin neman waɗanda suka aikata wannan aika-aika a dajin Halan, inda suke kyautata zaton maɓoya ce ta masu ɗauke da makaman. Masu ɗauke da makaman sun buɗe wa sojojin wuta ne a lokacin da suka yi taho gama da su a yankin. Ɗaruruwan jami'an kashe gobara na Faransa da Spaniya ne ke ƙoƙarin shawo kan wutar dajin da ta sa mutane suka makale a wani wajen shaƙatawa da ke Catalonia, wato kusa da iyakar ƙasashen biyu. Wutar na yaɗuwa cikin sauri a yayin da iskar da ke kaɗawa ke ƙara rura ta. A umarci mazauna ƙauyen Colera da kuma baƙin da suka je makwabtan ƙauyukan da su samu wuri guda su zauna. Babu dai rahoton asara ko kuma rasa rai kawo yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Rasha, inda aka tasa ƙeyar shugaban 'yan hamayyar Rasha Alexei Navalny zuwa gidan yari na tsawon shekaru 19. An kama shi da laifi kan tuhume-tuhume masu yawa, ciki har da kafa ƙungiyar masu ra'ayin riƙau. Ga ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
Mr. Navalny ya bayyana gaban kotun da ta yi masa shari'a ne wadda aka cika da jami'an tsaro, sanye da wata doguwar rigar fursunoni, a nitse yana ta murmushi. Tuni dai yake wani dogon zaman kaso kan zargin almundahana da kuma wasu tuhume-tuhume na daban. Kwana guda gabanin wannan shari'a, Mr. Navalny ya ce dama ya yi tsammanin irin wannan ɗauri na masu ra'ayin Tarayyar Soviet, wanda aka tsara domin firgitawa da kuma kashe gwiwar masu shirin yin adawa da shugaba Putin. Maria Sinagovaya wata jami'a ce a cibiyar nazarin tsare-tsare da siyasar duniya da ke Washington, ta ce wannan dogon ɗaurin da aka yi wa Mr. Navalny ya nuna ƙarara yadda Putin ke son ɓatar da shi baki ɗaya.
In the last year, he's been kept most of the time in the special cell within a prison,
Maria ta ce a bara an ajiye shi a wani ɗaki mai cike da tsaro na musamman, inda ya cinye mafi yawan lokacinsa a ciki. An ƙi haɗa shi da kowa, ya zama tamkar saniyar ware, wanda hakan ya haifar masa da yanayi mara kyau. Amma a zahiri wannan ɗaurin da aka yi masa babu abin da zai ƙara sai ta'azzara yanayin da yake ciki.
With probably an ultimate goal to destroy him.
Maria ta ce Putin a tsorace yake da Navalny kuma yana masa kallon wata barazana mai girma a gare shi. Shi kuwa ministan harkokin wajen Jamus tir ya yi da hukuncin kotun, inda ya ce cike yake da rashin adalci.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To yanzu kuma sai Nijar, inda yayin da ya rage ƙasa da sa'o'i 24 wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bawa sojojin Nijar ɗin da suka yi juyin mulki na su mayar da shugaba Bazoum kan kujerarsa ko kuma ta ɗauki matakin soji kan suke neman cika. Hankali ya koma kan ƙasar domin ganin wannan mataki sojojin ke shirin ɗauka. Da dama dai na kiran abu wannan matsala ta hanyar diplomasiya maimakon ƙarfin soji. To game da hakan ne ɗazu na tuntuɓi abokiyar aiki na Cima'ila Isfu da ke birnin Yamai don jin halin da ake ciki a Nijar ɗin.
Ƙarin bayani ana Aisha shine dai na cewa sojoji ko suna shiryawa ne ko kuma ko a kansu wannan wa'adi, ganin cewa ko da ajiya tunda suna ci gaba da yin naɗe-naɗen su, ko ajiya sun naɗa sakatare janar na ma'aikatar ministan tsaro, ta haka kuma suka naɗa hafsan hafsoshin sojin ƙasa, kuma suka naɗa da mataimakin shi, ta haka kuma suka naɗa shugaban rundunar yaƙin ƙasa shi ma da mataimakin shi. To hakan na nuna cewa ko dai sojojin na shiryawa ne don tunkara abin da za ya zowa, ko kuma kawai ba su kula da wannan wa'adi ba, kawai gare su ba wani abu ne.
Me kuke ji game da matakan ƙasashen duniya?
To, ƙasashen duniya dai suna ta kiraye-kirayen su, yayin da wasu suke ta kira da a dawo kan turbar demokradiyya, a ba da mulki cikin ruwan sanyi. Wasu goyon baya suke kawowa ga sojojin, inda baya ga Burkina Faso, Mali da Guinea da tun a baya suka goya ma sojojin baya, yanzu sun ƙara samun goyon baya da ƙasashen Algeria, Libya da kuma Mauritania, wanda wannan kuma zai ƙara musu ƙwarin gwiwa kan abin da suke a kai.
A jiya Najeriya ta sanar da cewa ta rufe iyakarta da Nijar. Shin ya kamar barazanar hakan take ga al'ummar Nijar?
Gaskiya rufe iyakan Najeriya ba karamar barazana ba ce ga al'ummar wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, wadda kusan gabacin ƙasar da kudancinta duka sun dogara ne daga Najeriya, kusan dukkan abubuwan da al'amuran su ne wani kullum daga Najeriya ne. Da haka rufe wannan iyaka ba ƙaramin tashin hankali ba ne ga al'ummar wannan yanki. Abin da hakan zai ƙara ta'azzara tsadar rayuwa, duba da dama ko da takunkumin ya fara aiki abubuwa sun tashi, kayayyaki sun yi tashin gwauron zabo, al'umma na ta kuka da wannan matsala.
A gaida Cima'ila Isufu. To a jiya ne dai shugabannin sojojin ƙungiyar ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO suka gudanar da wani taro a Abuja, wanda suka ce zuwa yanzu suna neman hanyoyin diplomasiya wajen sasanta rikicin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Abdul Fattah Musa shine kwamishinan zaman lafiya da diplomasiya ƙungiyar ta ECOWAS, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Da ya faru Niger, mun ce mu za mu yi magana da su su bari democracy ya zo kuma, amma an ba su yi ba, sojojinmu sun shiga wurin nan su bari president da an ka overthrow Mohamed Bazoum a kawo shi, ba ka nan ba sai democracy shi mu kawo shi kuma cikin gari.
Ana fama da tashin hankali a yankin yammacin Afirka. Ƙungiyar ba ta ganin tura sojoji a Nijar zai ƙara yamtsar da lamura a yankin Afirka ta yamma baki ɗaya?
Akwai wannan don shi ne mun kai mutane wurin na su yi magana da su, ba fada mu muna so ba.
Ta ce kamar kun tsara komi da komi wanda kuka aje, idan ta hanyar diplomasiya ba a ci nasara ba za ku amfani da ƙarfi. Yaushe ne za ku amfani da ƙarfi?
Shi wannan ba mu mun yi shiri mun yi mu shiga wurin na kowane lokaci, amma ba mu faɗi A lokacin da za mu je yanzu diplomacy ne muna so ba ya ci nasara wurin. In ba mu samu wannan ba, ai heads of state mu ne za su faɗi muna yaushe za ku je wurin na.
An yi juyin mulki a ƙasashe da dama na Afirka, amma babu wata ƙasa daga cikin wanda suka juyin mulki da aka sa ma takunkumi mai ƙarfi kamar jamhuriyar Nijar. Me yasa?
Yanzu ECOWAS yanzu da muna da shi gaba, new administration yanzu ECOWAS ba wannan ba. Mun samu abin da kudeta kamar uku. Ba mu so mu samu wani kuma yanzu. Yanzu muna da president of the commission, shi sabo ne, mu duka sabo. Babban ECOWAS president Nigeria, Excellency Bola Tinubu, shi kuma shi Democrat na ya faɗi musu kamar shi bai so ya gani sojoji su doci ya ba wurin region mu. Shi ke na.
Dr. Abdul Fattah Musa, kwamishinan zaman lafiya da diplomasiya a ƙungiyar ECOWAS kenan. To yayin da shugabannin sojojin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS ke tunanin amfani da ƙarfin soja akan Nijar ɗin, su kuwa shugabannin sanatocin arewacin Najeriya cikin wata sanarwa da suka fitar cewa suka yi ba sa goyon bayan amfani da ƙarfin sojin akan Nijar waɗanda suka yi juyin mulki. Sanarwar wadda mai magana da yawun shugabannin sanatocin, Sanata Suleiman Kawu Sumaila, ya sanya wa hannu, ta ce ya kamata a jingine batun amfani da sojojin Najeriya a Nijar. A maimakon haka gara a bi hanyar diplomasiya da tattaunawa don samun maslaha. Ga dai ƙarin bayanin da ya mini akan matsayarsu.
Mu shugabannin sanatocin arewacin Najeriya ba ma goyon bayan amfani da ƙarfi. Duk da dai ba ma kuma goyon bayan juyin mulki ta kowanne yanayi ne. Abinda muke so a kafa gwamnati da yawun al'umma. Amma dai ba za mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja a kan Nijar ba. A yi amfani da hanyoyi na siyasa da diplomasiya wajen warware wannan matsalolin.
To amma menene illar amfani da sojojin?
Abin da muke gani shine, wato kusancinmu da ita Nijar, jihohi guda bakwai sun yi iyaka da Nijar, kuma jihohin nan duk akwai matsaloli tun daga Boko Haram da kuma waɗannan 'yan ta'adda da abubuwa da suke ta faruwa. Idan muka bari aka fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, to masifar da Najeriya ta shiga, ita kanta Nijar ɗin ma ba za ta shiga wannan masifar ba. Kuma Mali da Burkina Faso da Libya duk suna da matsaloli irin nasu. To kin ga an bawa 'yan ta'adda dama kenan, wanda ba ruwansa yana ƙoƙarin yadda zai ci ga halin da talakan ƙasar nan yake ciki, a zo a sake faɗawa cikin irin wannan yanayi. Domin al'ummar mu wanda a arewan da jiha guda bakwai da ta iyaka da ita Nijar ɗin, gaskiya za mu shiga masifa. Shi ne muke ganin a samar da hanyoyi na tattaunawa wadda za a samu fahimtar juna ta hanyar diplomasiya da kuma hanyar siyasa.
To a ci gaba da tattaunawa har zuwa yaushe?
A'a, ai kowace matsala ƙwaƙwalwa yin ta aka yi don ta maganin ta. Su su faɗi nasu, wakilan da ita ECOWAS ta naɗa su ma su faɗi nasu. A samar da matsaya guda ɗaya, abin da muka yi kira kenan, dole ai a samu matsaya da za a tsaya. Idan an yi yaƙin an gama, ba dai dawowa za a sake zama a ce a zauna a warware duk matsalar ba.
To amma baka gani kamar za a ɗauki dogon lokaci kafin har a cimma matsayar?
Ran mutum ɗaya a kashe shi, ko shekara nawa ya kamata a ce an ɗauka. Duk wanda kika ga ya ce a je a yi yaƙi, dan yana ganin ba shi zai mutu ba. Idan dai burgewa Najeriya take so ta yi, ta kwaci mutane mana su zauna cikin amana da aminci.
Wannan mataki za ku ɗauka a majalisa idan har abin ya ci tura?
Ba za a iya tura soja ba sai majalisar dattawa ta yarda.
Sanata Suleiman Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattawa a Najeriya kenan. To a Najeriya masu fafutukar kare haƙƙoƙin mata da ƙungiyoyin mata ne suka fara kokawa game da ƙarancin mata a naɗe-naɗen mukaman ministocin da sabuwar gwamnatin ƙasar ke yi a halin yanzu. Suna ƙorafin cewa kasan da aka ba su na mata 9 cikin mutum 47 bai kai adadin kashi 35 cikin 100 na abin da ya kamata a ware musu ba. Sai dai fadar gwamnatin Najeriya ta ce naɗe-naɗen mukamai yanzu aka fara, kuma ba za a yi wa mata ƙauro ba. Gadi Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Yayin da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin naɗe-naɗen mukaman ministoci, mata da dama da ƙungiyoyin kare haƙƙin mata suna ta tsokaci cewa an yi wa jinsin na mata ƙwauro a jerin sunayen da aka tura wa majalisar dattawan ƙasar don tantancewa.
Domin kuwa sun zaci yawan matan da za a ba mukaman ministocin zai kai kashi 35 cikin 100, amma kuma sai suka ga adadin ya toge a ƙasa da kashi 20 cikin 100. Rahama Abdulmajid, wata mai sharhi kan al'amuran siyasar Najeriya, musamman ɓangaren mata, tana ganin wannan batu abin dubawa ne.
Tun a farkon fari, bisa alkawarin da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi tun daga lokacin kamfen har zuwa kuma bayaninsa a lokacin rantsarwa, ya tabbatar wa mata dai da cewa za su sami akalla wakilci na kaso 35 daga cikin 100, wanda kuma tun a kaso 35 ɗin cikin 100 ba wai ya ishe mu ba ne, duba da irin gudunmawar da mata suke bayarwa abin da ya shafi siyasa a Najeriya. To amma kuma ga mamakin mu sai muka ga a yanzu a halin da ake ciki an ba da ƙasa da kashi 25 ma daga cikin 100 ne, domin muna expecting mu ga kamar mata 13 ne akalla a cikin abin da ya shafi ministoci. Wannan lallai korafi ne, kuma muna kai kokan mu ga shugaban kasa akan cewa a sake dubawa a ga cewa lallai ina ne za a cike wannan gibin.
Abdulaziz Abdulaziz, babban mataimaki na musamman na shugaban Najeriya kan harkokin watsa labarai, yana ganin masu wannan tsokaci sun yi gajen haƙuri.
Domin kamar yadda aka faɗa, an ce mukaman gwamnati, ba a ce ministoci ba. Don haka mukaman gwamnati kuma suna da yawa. A yanzu haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ta yi ko da kashi 2 cikin 100 na mukaman da za ta yi ba. Akwai naɗe-naɗe da dama da suke tafe waɗanda ya kamata a ce sai an jira an ga an yi gama naɗe, mata ba su samu waɗannan kasan da ake faɗa ba. Amma kuma abu na biyu, ya kamata a sani cewa a haka ɗin ma shi shugaban ƙasa ya cancanci yabo, ganin yadda ya ɗauki mata ya ba su makamai fiye da yadda aka saba.
Sai dai kuma Rahama Abdulmajid ta yi wani tsokaci ga 'yan uwanta mata cewa
A kowane lokaci ba wai za a kalli majalisar zartarwa ba ne da wannan matsalar ba, mu ma matan ya kamata mu kalli yadda muke gudanar da siyasa. Yanzu in ka koma majalisa, za ka ga cewa a majalisa cikin kujeru 469 da ake da su, mata ina jin 17 ne kawai suka iya tsallakawa zuwa majalisa. Wannan ba a mukamin naɗi ba ne, mukamin da ake zuwa ne a bigi ƙirji mutum ya je ya nemo da kansa. Da kyar mata guda 17 suka iya tsallakawa da ƙuri'un 'yan uwansu suka je wannan majalisar.
Dama dai masu iya magana kan ce ba a bori da sanyin jiki, don haka ana ganin ya zama wajibi su ma matan Najeriya su sauya tako a rawar da sukan taka a fagen siyasar ƙasar, ko sa magance wannan korafi na yada kanan wani ko ƙwauro a kasan da suke samu a mukaman siyasa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Abujan Najeriya yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13, haka lokacin yake a Yamai na jamhuriyar Nijar. 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewa Donald Trump ya yi amfani da yaƙin neman zaɓen da ya yi a kudancin jihar Alabama wajen Allah wadai da tuhume-tuhumen da aka yi masa a baya-bayan nan. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Gwamnatin jihar Kaduna ta lalata ƙudurinta na ganin an kawo ƙarshen ƙalubalen tsaron da jihar ke fama da shi. Jihar Kaduna nan dai na cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaron da suka hada da hare-haren 'yan bindiga da satar mutane don neman kuɗin fansa, lamarin da ke haddasa asarar rayuka da kuma dukiyoyi. Ta filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Yusuf Tijjani ya tattauna da gwamnan jihar, Sanata Uba Sani, kuma ya fara ne da bayyana matakan da ya fara ɗauka tun bayan da aka rantsar da shi daga nan an kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar.
A cikin abubuwa guda bakwai da muka sa gaba za mu yi a wannan gwamnati, na farko shine maganar tsaro rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. Shi yasa na tashi na je na ga shugaban sojoji ga baki ɗaya na ƙasa, wanda kuma da yardan Allah shi Janar Christopher Umar, kamar da ka sani mutum ne ɗan jihar Kaduna. Na zauna da shi kuma muka tattauna shi, muka muhawara, kuma da yardan Allah na samu cikakken goyon baya a gare shi, saboda in ka kula akwai ƙoƙarin da ake a Birnin Gwari da kuma Giwa da wasu wurare, da kuma abin da shafi Southern Kaduna, wanda ya shafi Zangon Kataf, ya shafi wuraren Ƙaura Jama'a da duk sauran local government, duk akwai matsaloli na 'yan ta'adda. Bayan na gama da shi, na je na samu shugaban sojojin sama Na ƙasa baki ɗaya. Shi ma na tattauna da shi kuma da idan Allah sai kasance shi mutum ne wanda kusan duk rayuwar shi ma a Kaduna yayi. Ya san wannan matsaloli, muka tattauna shi yadda za a yi domin in taimaka musu, in ba su haɗin kai domin a ci gaba da ganin ya za a yi a yi maganin 'yan ta'addan da suke wuraren Birnin Gwari da ya zuwa Giwa da kuma wuraren Southern Kaduna. Wato wa'annan 'yan ta'adda da kake gani, mun san cewa mu gwamnoni wajibi ne mu haɗa kai da sojojin sama da sojojin ƙasa. Kuma na ziyarci shi kanshi shugaban sojoji shi ma na ƙasa, wato Taoreed Lagbaja, wanda kafin ya zama wannan a bashi wannan mukami shi ne GOC na Kaduna. Kuma a wannan lokaci ya san matsalolin nan, kuma yanzu shi ne aka bashi Chief Army Staff, wato shugaban sojoji na ƙasa baki da mun tattauna da su, kuma da yardar Allah duk abin da suke yi a jihar Kaduna sun ba ni haɗin kan cewa za su haɗa kai da gwamnati mu ga cewa an yi magani 'yan ta'adda domin al'ummarmu manoma waɗanda ba su samu noma ba shekara shekaru su koma gona, saboda rashin tsaro shi ya hana noma. Kuma al'ummarmu da ake sace su, 'yan kasuwa da kuma masu zaman kansu da kowa da duk, muna so mu ga cewa Allah yadda mun yi maganin rashin tsaro a jihar Kaduna.
To ina aka kwana ne kan batun haɗaka da ake yi tsakanin gwamnonin yankin arewa maso yamma akan shawo kan wannan matsalar tsaro? Yanzu wani matsayi ake?
Ina tattauna da gwamnonin jihar Katsina da Zamfara da Niger da mun tattauna kuma mun samu matsaya guda ɗaya. Kamar da ka sani, ni mutum ne wanda ban yarda da cewa 'yan ta'addan da suka je suka kashe mana al'ummar mu ba, suka ɓata dukiyar al'ummar mu, suka hana al'ummar mu noma, a ce yau an zauna da su kuma ana wani sulhu da su. Abin da na sani a nan shine wajibi ne mai amfani da sojojin nan, kuma idan akwai abin da ya kamata mu shi ne mu ja ra'ayin al'ummar mu bayan mun ba su wannan tsaro, sannan mu ga me za mu yi domin a samu haɗin kan sarakuna da shugaban addini domin su samu zama. Hakan muka tattauna da wayannan su gwamnoninmu da na lissafa su, ko kuma guda ɗaya da ke North Central, wato gwamnan Niger. So kaga in ka duba sai ga cewa haɗin kan ya zama wajibi, domin ko da mun kore 'yan ta'addan a jihar Kaduna, za su faɗa a jihar Zamfara ne, ko su faɗa jihar Katsina, ko su faɗa jihar Niger. In kuma an kore su a nan, za su dawo Kaduna. To wannan haɗin kan yana da fa'ida, kuma mun tattauna da su, kuma in Allah ya nan da sati kaɗan za mu zo jihar Kaduna a yi wannan mitin ɗin.
Tun bayan da gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur, an ga yadda talakawa, musamman masu ƙaramin ƙarfi, ke fama da wahalhalun rayuwa. Kuma gwamnatin ma ta ce za ta fitar da wani tsari na samar da kuɗaɗe 8,000 8,000 da za a raba wa waɗanda suke fama da tsananin talauci. Ko da yake gwamnatin ta ce ana sake nazari kan batun.
Binciken da muka yi da ita kanta babban banki na duniya gaba ɗaya, wato World Bank, abin da muka gani shine kashi 75% na al'ummarmu na arewa maso yamma ba su da asusun ajiya, wato ba su da bank account. Idan kuma mutum bai da asusun ajiya a banki, ta yaya ne tallafin nan zai same shi? Na ɗaya kenan. Na biyu shine gwamnatocin jihohi da kuma na tarayya su miƙa ƙarfin su wurin ganin cewa a arewacin Najeriya, wato mutanen da ke cikin ƙauyuka, wato karkara, a ga cewa an buɗe musu asusun ajiya. Shi yasa kullum aka yi maganar tallafi a ƙasar Najeriya, za ka cewa kashi 70% yana zuwa kudu ne, bai zuwa arewa. Kuma yanzu aka ce za a kai wannan kuɗi da ake magana sama da wurin miliyan 800 na dala da ake so a karɓa a babban bankin duniya domin a ba masu ƙarfi. To ina tabbatar maka cewa aka tafi haka da ake yi ɗin yanzu nan, talakan arewa ba zai samu ko da kashi 10 cikin wannan kuɗi ba, domin kuɗi ne wanda ba za ka same shi ba sai kana da asusun ajiya. Mu a jihar Kaduna, abin da nake so in fara, za mu shiga ƙauyukan mu nan na jihar Kaduna, mu sa kuɗin gwamnatin jihar Kaduna, mu tabbatar da cewa talakanmu da ke karkara mun ƙoƙarin cewa mun buɗe musu asusun ajiya a bankuna. Don yanzu komai ya canza salo, ko babu banki yanzu a wannan ƙaramar hukuma, akwai yadda za ka yi ka buɗe ma mutum asusun ajiya a yadda halin da ake cikin yanzu. Kuma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mu a jihar Kaduna mun sa dukiyarmu na gwamnati, domin wannan shine kaɗai za ka yi ƙoƙari ka ga cewa al'ummarka sun shiga harkan tattalin arzikin ƙasa, su ma su amfana da shi. Wannan bashi da ake magana an karɓi, za a karɓe shi a babban bankin duniya, gwamnatin tarayya ta karɓi wannan bashin. Amma alhamdulillah, shi kanshi shugaban ƙasar Najeriya, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, mun tattauna da shi kuma ya yarda da magana na cewa wannan kuɗaɗe in Aka ce za a ba da su, za a ba mutanen da bai kamata su samu kuɗin ba ne. Don talakan da ake magana, talaka sosai, to sai fa an fito an tallafa mishi ya buɗe asusun ajiya. Ɗaya kenan. Na biyu, abin da muka yanke hukunci a kan shi a yanzu haka ɗin nan shine an ce a duba albashin ma'aikata, a ga ya za a yi domin su ma a ga ko za a tallafa musu ne ko za a ɗan ƙara musu albashi ne da sauransu. Amma kar ka manta, abin da ni na faɗi a wannan taro da muka yi na gwamnoni shine a kowane jiha da ke ƙasar nan, bayan masu aikin gwamnati akwai manoma. Na ce kar a manta da su, domin su ma kasuwan da ma'aikatan gwamnati suke zuwa, su ma kasuwan suke zuwa suke sayan cefane. Motocin da za su shiga na haya, su ma suna biyan kuɗin haya. Kuɗin kayan abinci ne duk shi ne ya ƙaru. Saboda haka dole kar a manta da manoma, kar a manta da 'yan kasuwa, kar a manta da masu trading, wato masu siye da siyarwa. Kowa shi ma ya shiga cikin wannan hali da ake magana.
Mu duba batun a kiwon lafiya. A kwanan nan ne aka samu bullar annobar cutar mashako a wasu sassa na jihar Kaduna. Shin wani tsari gwamnatin jihar Kaduna ne ta yi domin hana yaɗuwar wannan cuta a sauran sassan jihar?
Kamar yadda ka sani, muna jin wannan abu da kuma kira ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kaduna. Tun lokacin aka ɗauki matakai masu ƙarfi. An ɗauki wannan sample, an je ma'aikatan asibiti, an je lab kenan. An duba an ga shin menene abin ma da ya kawo wannan cuta, domin a yi tabbatar waɗansu ma ba su kamu da wannan cuta ba. To yanzu mun ɗauki wannan sample ɗin, kuma halin da ake cikin yanzu nan mun aika da ma'aikatan kiwon lafiya na jihar Kano sun bazama, waɗanda suka samu rashin lafiyar nan ana duba su. Amma bayan duba su da za a yi, dole kuma a ga menene ya kawo cutar domin a dakatar da ita.
Shin ya zuwa yanzu gwamnati tana da wani kiyasi na adadin waɗanda suka samu rasu, ƙananan yara da suka rasu?
A to ai ba zan iya zama a nan ce maka ga yawan abin nan ba, domin amma kamar da na sani, wannan al'amari tun da ya bullo mun fara samun rigakafin shi, kuma bai yi nisa ba, saboda ma'aikatan mu ƙwararru ne, kuma ita mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna shekara sama da 40 abin da take kenan.
Bari mu duba salon shugabancinka. Akwai waɗanda suke zato, wasu al'ummar jihar Kaduna da ke cewa sun zaci da zarar ka kama aiki za a ga ana ayyuka gadan-gadan. Har wasu ma suna cewa gwamnatin Uba Sani tana jin kafa, wato go slow. Ko ka ji wannan?
A to ai kila waɗansu ba su san harkan gwamnati ba. Baka abu ba tunani, baka abu don siyasa. A jihar Kano muna da ƙananan hukumomi guda 23. Ba zan bazama in je in fara aiki a Zaria ba, ban je na aiki a Ƙaura ba. Ba zan bazama in je in fara aiki a Lere ba, ban je na aiki a Ikara ba. To kowane ƙaramar hukuma yanzu na yi tsari, na ga menene za a yi musu. Kamar da na gaya maka cewa in ba wai mun yi ƙoƙari ba ne mun tabbatar cewa karkara al'umma sun zauna, sun yi sana'a, an ba su tsaro, an ba su kiwon lafiya, an musu hanyoyi wanda za su shiga gona su fito ba tare da matsala ba. To ba yadda za a yi a samu ci gaba a al'umma. Saboda haka za mu dage da yardan Allah. Shi za ka ga na yi maka maganar tsaro. Tsaro ɗin nan fa, in ba shi ba za a noma ba, ba za a yi kasuwanci ba. So duk wannan mun sa a gaba, kuma in Allah da yardan Allah mun bazama shine a gabanmu.
An ambato wasu 'yan jam'iyyar APC ne na cewa a naɗe-naɗen da aka yi kawo yanzu su kamar an manta da su.
A to
da ke cewa sun tura mota ta baɗe ta.
To ai duk duniya gaba ɗaya ba a taɓa siyasa ba a ce kowa sai an bashi mukami ba haka a duniya. Domin ana so ne a samu gwamnati wanda za a yi mutane aiki, ba kuma a ce an naɗa mutane ba, domin da zaran ka sa mutane da dama, in ka ɗauko mutane da aka ce ka ba su mukamin gwamnati, to za a biya kuɗaɗe da yawa na gwamnati. Shi kuma talaka da ke gida ya za a yi da shi? Amma duk wanda suka taimake mu aka yi kamfen da su, in Allah ya yarda ba za mu manta da su ba. Amma a ce kowa sai an ba shi mukami zai yi wahala, ba ma a jihar Kano ba, duk ƙasar Najeriya haka yake.
Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani kenan. To sai a biyo mu a shirinmu na Gane Mini Hanya na ranar Asabar mai zuwa don jin martanin gwamnan kan sha'anin tsaro da sauran batutuwan da suka shafi jihar. To masu sauraro, za ku iya leƙawa shafinmu na bbchausa.com don mu karanta labaran da muka wallafa muku. Babban labarin mu a shafin na cewa juyin mulkin da ya gwara akan manyan aminan juna biyu na Afirka. Akwai labaran wasanni da muka wallafa, akwai kuma labarin da muka wallafa da ke cewa camfe-camfe bakwai akan shayar da jarirai nonon uwa. Akwai labarin ma da muka wallafa da ke cewa harin ramuwar gayyar da Ukraine ke kaiwa na tafiyar hawainiya, wato a Rasha kenan. Wasu daga cikin labaran da ke wannan shafin kenan. To masu sauraro, duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Buhari Muhammad Fage ya shirya. Lawan Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti.
Aisha Sharif Babba nake cewa mu haɗu da kunan da minti 30 a cikin shirinmu na hantsi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewar hare-haren da Ukraine ta kai da jirage marasa matuƙa sun faɗa kan wani jirgin ruwan Rasha da ke ɗauke da man fetur. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce Amurka za ta dakatar da wasu tallafin da za su taimaka wa Nijar. A Najeriya, shugabannin sanatocin arewacin ƙasar sun ce bai kamata a yi amfani da ƙarfin soji a kan Nijar ba.
Ba ma goyon bayan amfani da ƙarfi, ba ma kuma goyon bayan juyin mulki ta kowanne yanayi ne. Abinda muke so a kafa gwamnati da yawun al'umma, amma dai ba za mu goyi bayan amfani da ƙarfin soja a kan Nijar ba.